بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها الأمة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallaci na Abu Huraira radiyallahu anhu da ke nan Sakkwato birnin Shehu. Yau maraicin Lahadi 7 ga watan Ramadan, shekara ta 1440 daidai, wanda ya daidai da 12 ga watan 5, shekara ta 2019. Muna cikin tafsirin suratul Ankabut. Mun kammala tafsirin ayoyi takwas na farko. Za mu tashi daga inda Allah ta'ala yake cewa wallazina amanu wa amilus salihat lanudkhilannahum fis salihin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لندخلنهم في الصالحين. ومن الناس من يقول آمنا بالله فإذا أوذي في الله جعل فتنة الناس، فإذا أوذي في الله جعل فتنة الناس كعذاب الله. ولئن جاء نصر من ربك ليقولن إنا كنا معكم. أوليس الله بأعلم بما في صدور العالمين؟
Na'am.
وليعلمن الله الذين آمنوا وليعلمن المنافقين.
Wallazina amanu wa amilus salihat, Allah ya ce hakika waɗanda suka yi imani suka yi aikin ƙwarai, lanudkhilannahum fis salihin, wallahi za mu shigar da su cikin mutanen kirki. Babu wani buri ga mummunai, ba wani buri ga annabawa wanda ya wuce a lahira tashi cikin salih. Kaga Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, ƙarshen rayuwarsa abin da yake cewa: rabbi qad ataytani min al-mulk wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith, fatir as-samawati wal ard, anta waliyyi fi ad-dunya wal akhirah, tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Wannan shine babban burin annabawa da manzannin Allah, cewa su tashi cikin mutanen kirki. Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, wanda shine kakan annabawa gaba ɗaya, Allah ta'ala ya ce: wa man yarghabu an millati Ibrahim illa man safiha nafsa wa laqad istafaynahu fid dunya wa innahu fil akhirati la min as-salihin. Karshen Annabi Ibrahim lahira yana cikin mutanen kirki. Haka Annabi Isa: wa yukallimu an-nasa fil mahdi wa kalan wa min as-salihin. Haka Allah ta'ala ce game da Annabi Zakariya: fanadatu al-mala'ikatu huwa qa'imun yusalli fil mihrab anna Allah yubashshiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin min Allah wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin. Zaka ba ƙaramin magana bace Allah ya mana alƙawari cewa idan mu riƙe al-iman wal amal as-salih zai tayar da mu min as-salihin, cikin mutane ke. Wannan shi ke nuna maka cewa duniya da lahira ba abin da kai ka zanna ƙwarai. As-salih shine mutumin kirki.
Shine mutumin ƙwarai. A duniya ka zan tare da mutanen kirki, a lahira ka zan tare da mutanen kirki. Wannan shine gaya ta rayuwa baki ɗaya. Kenan waɗanda muke tare da su, su suke nuna yanayin mu. Idan Allah ya tada mu a lahira cikin mutanen kirki, mutanen kirki ina suke tashi? A aljanna. To a duniya a ganka tare da mutanen kirki don a lahira ka tashi tare da su. Wa tashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bil kirami falahu. Mutanen kirki kullum yi ƙoƙari kai koyi da su, yi ƙoƙari ka zama irin su. In suna masallaci kana masallaci, in suna makaranta kana makaranta, in suna qira'a kana qira'a. Kar ka zauna da mutanen banza waɗanda abin banza ko aikin banza suke koya maka. To idan kai imani kai rayuwa ta ƙwarai, Allah zai tada kai cikin mutanen kirki ranar alkiyama. Mutanen kirki kuma su ne waɗannan da Allah ya faɗa a suratul Fatiha: min alladhina an'ama Allahu alaihim min an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Da haka wani yake cewa rabbuni firdausi uliya, wadda duk ita ce fiyayya, can nake so in bi hanya gun Muhammadu inda manya ni da su ba a sha make ba. Addu'ar nan sayyidina sa iyayena zumaina har da dukkan sahibaina duk su zo mini ta wurina ba da shan wata ‘yar wuya. Wa minan nasi man yaqulu amanna billah. Cikin mutane akwai wanda yake addu'a ko yake faɗa, yake da'awa, yake rayawa, yake cewa mun yi imani da Allah. Gabaki shi musulmi ne. Amma matsalar ta guda ɗaya ce, fa iza uziya fillah ja'ala fitnatan nasi ka azabillah. Idan aka takura masa akan hanyar Allah, idan ya gamu da tsangwama ta hanyar duka ko wata cuta ko azabtawa ko aka tsabbace shi ya zan ba a hulɗa da shi ko aka mazaya da shi gidan yari, shikenan ja'ala fitnatan nasi ka azabillah, sai ya maida azaban mutane kamar ta Allah. Dan adam iyaka kolin abin da yake innama taqdi hadhihi alhayat ad-dunya. Haka sahara suka ce mai Fir'aun: faqdi ma anta qad, innama taqdi hadhihi alhayat ad-dunya. Dan adam duk abin da zai maka iyaka ya maka shi a nan duniya. Akwai mai bin kalahira da bala'i. Bala'i guda ne yake bin kalahira in baka ya tara ba, shine bashi. Shi ba a ƙari kes ɗinsa duniya, ko ka mutu sai ya bi ka, in dai ba iyalanka da suka biya maka shi ba. Amma duk bala'in duniya da ciwo da tsangwama da zagi da cin mutunci da wurga ka cikin wuta da jefa ka rijiya da kai ka gidan yari da dukanka da taucin irin wanda wasu jami'an tsaro ke yi ma masu laifi, a ɗauko ta lantarki ana gogawa ga jiki, duk dai innama taqdi hadhihi alhayat ad-dunya. In ka mutu ka kuɓuta. To bai kamata mutum ya mayar da fitinan mutane ta kuma kamar azabar Allah. Dalati wala in jaa nasrun min rabbik, kuma wallahi idan budi ya zo daga Ubangijinka, wato in za ana yaki sun fi kowa tsoro, munafikai kenan. Amma in aka samu nasara aka zo da ganima sun fi kowa daɗin baki. Kai, ai manzo Allah, kada ka ji irin murnar da muka riƙa yi da aka ce labari da labari ya iso cewa ka ci nasara. Munafikai ƙarya suke. Wala in jaa nasrun min rabbik la yaquluna inna kunna ma'akum. Sai ai muna tare ku da zuciya, ba mu samu fita ba ne, amma ai duk muna tare. Awalaysa Allahu bi'a'lama bima fi suduril alamin? Ashe Allah bai fi kowa sanin abin da ke cikin zukatan talikai ba? Akwai abin da ake ɓoye ma Allah? Ba zai yi. Wala ya'lamanna Allahu alladhina amanu. Hakika Allah na shirin sanin waɗanda suka yi imani. Wala ya'lamanna almunafiqin, yana shirin sanin munafiki. Mun yi bayani cewa sani a nan ba sani na ba a sani ba, sani na ayyankan hujja. Jiya mun buga misali da malamin makaranta da duk ya san ɗaliban shi, ya san waye zai ci, ya san wanda bai ci. Amma inda ya zauna kawai a ofis ya rubuta wane yayi na ɗaya, wane yayi na biyu, wane yayi na uku, wane yayi na bakwai, wane ya faɗi, wane ya faɗi, iyayen yaran da za su ƙyale shi, za su yi ƙarar shi. To kaga da ya yi jarrabawa waɗanda results ya fito sun ci, kaga sun ci su ci. Waɗanda suka faɗi an yanka hujja ko ba a yi ba?
Haka a yanzu malam ya san waye ya ci waye ya faɗi. Duk da ke malam na iya gane wanda zai ci da wanda zai faɗuwa, amma ba bisa ga tabbas ba. Amma Allah bisa ga tabbas yanke ya san waye zai yi imani, waye zai munafici. Amma idan ya ba da fili ya ce ga fili ga mai doki, to nan ne masu imani za su bayyana, munafikai kuma za su bayyana. Allah ka sa mu cikin masu imani. Malamai sun ce wannan ayoyin guda biyu, wa minan nasi man yaqulu amanna billah, sun sauka ne akan kissar Ayyash ibn Abi Rabi'a. Ayyash mutumin kirki, bawan Allah, hajar al-hijratayn wa yusamma dhar-rumhayn. Yayi hijira zuwa Habasha, yayi hijira zuwa Madina. Kun yana da falala biyu kenan. Suna ce mishi dhar-rumhayn saboda ƙarfinsa a wajen yaƙi da jihadi da amfani da mashi da yake. To dan uwan Abu Jahal ne ta wajen mahaifiyarsa. Sannan shi na da wani dan uwa wanda ake ce Mahari. Da ya hijira ya zo Madina, mutum ne mai tsananin alaƙantuwa da mahaifiyarsa. Yana son ta, yana girmama ta, yana da'a mata. To sai mahaifiyar tasa ta yi fushi, ta ce za ta daina cin abinci, za ta daina shan abin sha, har sai Ayyasu ya bar musulunci. Aga ta nemi abin da bai yi. To da ta yi kwana ɗaya, ta yi kwana biyu, ta yi kwana uku, sai aka fara jin tsoron za ta mutu. Sai Abu Jahali da Alharis suka ce bari mu je mu lankwaso miki ɗanki mu taho da shi. Da aka suka taka suka je Madina, suka lallashi Ayyash, suka ce mishi ga mahaifiyarka can za ta mutu saboda bakin cikin. Ya ce to amma bani bai iya barin musulunci. Suka ce mun sani, amma ka zo mu je ka lallashe ta, kai mata dabara, ka kwantar da hankalinta, kaga ma sai Allah ya baka lada. Sai ya rudu da su, suka fito Madina suna ta labari, ya ga ƴan uwa, shi bai san kafiri baya da amana. Sai da suka zo daidai Quba suka yi masa ɗaurin kawo ruwa, ɗaurin kawo wuƙa, suka ɗaɗɗaure shi ta ko'ina. Abu Jahal ya masa bulala 100, Harisu ya masa bulala 100. Kaji miyawu. Suka ɗoro shi kan doki ko kan raƙumi, suka shigo da shi Makka suna shela, suna haka za faf'alu bi sufahaikum. Mun zo da wawan gidanmu, kowa ya yi ƙoƙari ya je ɗauko wawan gidansu ya zo da su wulaƙance. Ayyash na cikin wa'inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rinka kunut, na ta Allahumma anji Ayyash ibn Abi Rabi'a, Ayyash ibn Rabi'a, Allahumma anji al-Walid ibn al-Walid, Allahumma anji Salama ibn Hisham. Lokacin da annabi ya damu akan azabar da ake masa a wasu malamai sun ce bayan da ya samu ya kuɓuta, ya tsero ya zo, shi kuma a wannan lokaci Harisu ya zo Madina, kuma cikin ikon Allah ya musulunta, ya juya ya zai koma Maka, yana Quba sai ya gamu da Ayyash. Ayyash sai ya laɓaɓe shi ya kashe, bai san musulmi ya kashe ba, bai san yanzu gidansu guda ba, bai san sauran gari da Abu Jahl. To wasu malamai sun ce akan sani Allah ta'ala ya saukar da wa ma kana lil mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a. Ba shi ya mu'mini ya kashe mu'minin ba bisa kuskure. Zaka Allah yayi uzuri ma Ayyash akan kashe dan uwan sahabi. Sannan ku dibi irin ƙarfin imanin sahabbai, gidan ku guda da mutum, amma ka kashe shi saboda kana kai amanna cewa bakin Allah da manzon Allah. Ku duba su kuma taurin kan kafirai, ku kamo dan uwanku, uwarku ɗaya da shi ko uwarku ɗaya ubanku ɗaya da shi, ku ɗaɗɗaure shi, ku masa bulala, ku wulaƙanta shi akan kawai kun tsani addinin musulunci. Saboda haka su waɗanda suka rayu da annabi kowa da gaske yake, musamman mutanen Makka. Musulmi musulmi ne na gaskiya, arne arne ne na ƙwarai, original, wanda ko ƙamshin musulunci ba ya son ya ce.
Saboda duk wanda ke ɗaukar sahabban manzo Allah muhajirai a matsayin munafikai, shi wawa ne. A lokacin babu maganar munafurci. Ya za a yi mutumin da ake nema a kashe shi ka munafurta addini? Wanda ke munafurta addini shine wanda yake samun romo a addini. Me suka samu wurin manzo Allah? Sun bar duk abin da suka mallaka a Makka, sun bar kuɗi, sun bar gidaje, sun bar ababen hawa, wasu ma sun bar mata, sun bar 'ya'ya. Sun zo sun raba ma ƴan uwansu na Madina sai an ƴan masu. Sannan manzo Allah ya ce ku ɗau makami mu je mu yaƙi. Shin duka ce munafurta annabi ne suke? To duk su samu me? Abin da suke nema shine yarda Allah. Shi yasa Allah ya ga zuciyarsu kuma ya amince da su. Ya ce laqad radiyallahu 'anil mu'minin idh yubay'unaka tahta ash-shajar. Yace was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar والذين اتبعهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. Yace Muhammadu Rasulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. Yayi musu shaida ta alkhair. Yace lakin ar-rasul والذين آمنوا معه جاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله وأولئك لهم الخيرات وأولئك هم المفلحون أعد الله لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها. Saboda haka su sun riga sun tsallake gada. Kai mai bata yawunka kana tattauna akan matsalar su, kai ne ka faɗa ruwa, kai ne za ka kwana ciki, wal iyadu billah. Wa qala alladhina kafaru.
وقال الذين كفروا للذين آمنوا اتبعوا سبيلنا ولنحمل خطاياكم وما هم بحاملين من خطاياهم من شيء إنهم لكاذبون. وليحملن أثقالهم وأثقالا مع أثقالهم وليسألن يوم القيامة عما كانوا يفترون.
Wa qala alladhina kafaru lil ladina amanu ittabi'u sabilana wal nahmil khatayakum. Wata wauta ce daga cikin wautar da kafirai ke. Waɗanda suka yi kafirci sun ce ma wanda suka yi imani, ittabi'u sabilana, ku bar musulunci ku da ku kafirci, wal nahmil khatayakum, mun yadda duk zunubin ku za mu ɗaukar muku. Kaga wannan wauta ce ko? Wauta ce. Musan cewa la tazuru waziratun wizra ukhra. Ai wani mai rai bai ɗauke nauyin aikin wani mai rai, wani marar laifi bai ɗaukar nauyin wani mai laifi. Kowa da irin nasa laifi, kuma kowa aikinsa ne zai masa jagora a alƙiyama. Irin wannan wautar ce da suke cewa wa qalu allahumma id qalu allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indik fa amtir alaina hijaratan min as-sama' aw i'tina bi'adabin alim. Bima kusti allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indik fahdina ilayhi wa arshidna ilayhi wa dullana alayhi wa a'inna ala ittiba'ihi. Ba haka kamata ya su ce ya Allah, wannan abin da Muhammadu ya zo da shi in dai gaskiya ne, Allah ka buɗe kira zan mu gare shi, Allah ka ba mu ikon bin sa, Allah ka sauke mana shi. Ba haka ba? Suka ce ya Allah, idan wannan abin da Muhammadu ya zo da shi gaskiya ne, to Allah ka daɗe ba kai mana ruwan azaba ba. La ilaha illa fa amtir alaina hijaratan min as-sama. Wannan shi zai nuna maka wauta ta kafir. To irin ta ne wannan. Wa qala alladhina kafaru lil ladina amanu ittabi'u lana ittabi'u sabilana wal nahmil khataaya. Hada safa, wauta ce wannan. Allah ce wa ma hum bihamilina min khatayahum min shay. Su ba su iya ɗauke ma kowa zunubin. Innahum lakadibun, ƙarya suke. Wala yahmilunna athqalahum, amma fa za su ɗauki nauyi-nauyin zunubansu, wa athqalan ma athqalihim, da nauyi-nauyin zunuban waɗanda suka yi mahanyar suka yi zunubi. Kaga kenan har yau wani na ɗaukar zunubin wani, amma idan shi ya koya wa. Daka wanda ya buɗe gidan giya, duk wanda ya sha giya shi ma kamar ya sha za a rubuta masa. Wanda ya buɗe gidan rawa da shashanci, shi ma kamar ya yi rawa ya shashanci ga kowane mutum guda da zai. To haka duk wanda ya taimaka ga aikin sako kowane iri, za a bashi zunubin waɗannan da suka yi sako. Man dalla ala khairin falahu mithlu ajri fa'ilihi, wa man dalla ala sharrin fa mithlu fa nahwu dhalik fa mithlu dhalik.
Duk wanda ya gwada mu wani hanyar barna, to za a bashi nashi bata, a bashi batan wanda ya bata. Kamar yadda duk wanda ya gwada maka shari'a yana da ladarka. Shi yasa a cikin mutane ba wanda ake sa ran samu lada kamar malamai magada, saboda yawan karantar da mutane gaskiya da suke. Su ko gaba da malamai su ne annabawa da manzanni. Su ko gaba da annabawa da manzanni shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda duk duniya ba wanda zai tashi da ladar mutane a sikelin sa kamar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yanzu wannan jan bakin da alaran mai yake, wannan fassara da nake yi, wannan sauraron da kuke yi, wannan recording da ake yi, isar da saƙon da ake yi, duk faladar ta sace. Da shi karantar da mu. Wannan bai hana mu ana ba mu, amma ta sace. Ta shi yasa ka yi ƙoƙari ka zamo miftahun lil khair, mighlaqun lil shar. Kar ka zama mighlaqun lil khair, miftahun lil shar. Akwai mutanen da duk inda za a yi alheri toshe su. Shi ya tsani wani ya samu alheri. To irin su ne sau da yawa sai Allah ya mai da sharrin su akan kansu. A cikin littafi na Abokin Fira na kawon labari, ina sa ran na taɓa baku shi a nan. Labarin attajiri da yake cin abinci tare da talaka maƙocinsa. Sai yake shawartarsa, ya ce wai da Allah yanzu idan ina so in taimaki wani bawan Allah talaka, in saya masa mota let hire, ya yi rinƙa yin kasuwanci yana samun abinci yana ba iyalansa, ko kuwa in saya masa gida don na ga yana wahalar biyan kuɗi gidan haya. Sai wannan talaka ya ce, shin ba talaka kace bai? Sai ai talaka bai rabuwa da talauci, kai dai ka ɗauki ₦10,000 ka bashi ya ja jari. Shi mai arziki ya ɗauka wasa yake, ya ce haba ne, in ce maka talaka kuma ina so in masa gata, masoyina ne, ina so ko in saya masa gida ya daina biyan haya, ko in saya masa mota let high don ya rinka yawo yana kasuwanci yana ci da iyalansa, sannan ka ce in bashi 10,000. Ya ce wallahi in ka bai talaka za ka tsaya ci, ni dai shawara ta wallahi kawai ka bashi 10,000 ya jajari. Kawai sai attajiri sa hannu ya ɗauko 10,000 ya ce to ga su, wallahi da mun kai ne na so in taimaka maka. To ya kenan yau mugunta ta komo gida ko ba haka ba? Sata ta saci sata. To yi ƙoƙari kullum ka zama miftahul lil khair. Wani duk inda ya ga za yi alheri sai ya hana. Idan ba za ka iya taimaka ba ka sa ido kai haƙuri. Amma in kana iya taimaka wannan shine a'la wa afdal. Allah ya ce wala yahmiluna athqalahum wa athqalan ma athqal, suna shirin ɗaukar nauye-nauyen zunubansu da nauye-nauyen zunuban waɗanda suka ɗora akan zunubi. Wala yus'alunna yawmal qiyamati amma kanu yaftarun. Kuma wallahi za a tambaye su ranar alkiyama dangane da abubuwan suka riƙa kagawa na ƙarya suna jingina ma Allah ba bisa ilimi. To wannan ayoyi 13 wanda muka fara karatu su je zuwa yau su ne shimfiɗar wannan sura, wadda ci gaba ce da Suratul Qasas. Suratul Qasas ta ba mu labarin Annabi Musa, ta masa rakiya da wasu labarai. To haka ma a nan Suratul Ankabut za mu ji labarin wasu annabawa da yadda suka yi gwagwarmaya da jarabawar Ubangiji. In kuka lura tun farkon surar, a hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim am hasiba alladhina ya'maluna as-sayyi'at. Haka ne ko ba? To har aka zo wa minan nasi man yaqulu amanna billahi fa idza uziya fillahi ja'ala fitnatan nasi ka'azabillah wala in ja'a nasrun min rabbika la yaquluna inna kunna ma'akum. Sai aka kawo mana labarin annabawa waɗanda suka yi haƙuri da jarabawar da aka yi masu tare da mutane, saboda a kwantar da hankalin manzo, saboda a yi lallashinsa. Kaji ɗan gata, shi lallashinsa ma Ubangiji sai ke haƙuri, Ubangiji sai ke bashi. To duk labaran da ake kawo ana kawo ne domin a haƙurtar da shi ga halin da yake ciki, saboda ya yi haƙuri irin haƙuri wanda su gabace shi ko ya ɗora a kai. Sai Allah ta'ala ya ce
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم ألف سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان
Anjaynahu.
فأنجيناه وأصحاب السفينة وجعلناها آية للعالمين.
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه. Manzon Allah, ka sani haƙiƙa wallahi mun aika annabi Nuhu ila qaumi, zuwa ga mutane. Falabitha fihim alf sanatin illa 50, ya zauna a cikin su yana wa'azi shekara 1000 in banda shekara. Shekaru nawa kenan? 950. To me yasa Allah bai ce falabitha fihim 900 sanatin wa 50 aman? Yasa bai fito da adadin karara ba? Al-imam al-Qurtubi ya ce malamai suna da fuska biyu ne. Wasu malamai suka ce li takfir al-adad, saboda ambaton dubu ya fi kwarjini da muruwa, ko ba haka ba? In ka ce alfa sana, za a ji shi cewa eh, lalle abin da yawa. To amma tun da bai ida kai dubu ba, sai ka istisna muttasil illa 50, yani 950. Wasu malamai suka ce a asali ai shekarun rayuwarsa da aka bashi, ya yi kyautar shekara 50 a ciki ga wani daga cikin yayansa. Da ya gan shi shekarunsa sun yi karanci, sai ce ya ƙara masa shekaru 50 cikin nasu, kamar yadda zuwa hadisi. Suka ce don haka sai Allah ta'ala bai faɗi dubun ba, bai faɗi 950 ɗin ba, kai sai ya ce dubu illa 50. Wato wannan 50 ɗin ma shine ya kyautar su daga cikin rayuwa. Amma muka lura, adadi a cikin Alƙur'ani yana da wasu asirrai. Kaga wurin aikin hajji da Allah ta'ala ya magana wanda ya mutu'a ta aikin hajji, wato yayi umra yayi hajji a tafiya ɗaya. Allah ya ta'ala ta faman tamatta'a bil umrati ila al hajji famastaysara min al hadi, faman lam yajid fa siyamu thalathati ayyamin fil hajji wa sab'atin idha raja'tum, tilka asharatun kamila. Ai kaga da an hada uku da bakwai, kowa ya san 10 ne. Amma Allah ta'ala yana da wani sirri ga adadi na me? Na gando dantsewa. Wani na iya zuwa ya ce ai abin da ake nufi fa siyamu thalathati ayyamin fil Hajj wa illa fa sab'atun idza raja'tum. Talati a da wancan da wannan ne, 7 plus 3 tilka asharatun kamil, 10 cip cip, babu saɓani. Ba ka ga da Allah ta'ala ce wa wa'adna Musa 30 laylatan wa atmamnaha bi 10, sai ce fatamma miqatu rabbih 40 layla. Wannan suratul A'raf. A suratul Baqara Allah ta'ala ce wa idh wa'adna Musa 40 layla. Game Allah ya faɗe su. To menene dalilin da aka raba 30 da 10 a can? Saboda wanda bai iya karatu, bai iya lissafi, bai shi. Kun san wani yayi karatu, shi Alaramma ne, amma bai kwantar da hankali. Shi ko wannan jahili ne, bai kauye sai ce wa wa'adna Musa 30 layla wa atmamnaha bi 10 fatamma miqatu rabbi 50 layla. Sai ba kauye ya sa kafa ya shure shi, sai ce la tujidu taqra wa la tujidu tahsib. In baka yi karatu ba, baka yi lissahi ba, 30 ga 10 nawa kenan? Kuma sai ka ce 50 layla. To matsala ita ce menene sirrin da yasa Allah ya raba 30 da 10 a nan bayan a suratul Baqara ya haɗa su, Al-A'raf ya raba su? Saboda asali mau'idin kwana 30 ne, amma a cikin kwana 30 ɗin sai aka yi ɓarna, sai aka yi shirme. Mutane Annabi Musa suka bauta ma ijil. Sai Allah ta'ala ya ƙara masa kwana 10 don ya yi azumi ya nemi gafara ga kansa da mutane. Kaga ashe 30 da 10 ɗin dai ne, ko ba haka ba? Irin wada bagobiri ba kauye da yaji an ce wai ƙarfe 8:05, ya ce wawa, ka ce ƙarfe 13. 8:05, shi ya ɗauka da 8 da 5 ɗin duk guda ne. An ce 8 da 10, ya ce sha 20, 18 kenan. 8 da 10, 18 ke. To ba haka ba ne, takwas ɗin daban, Goma daban. Haka ne goma haka? Saboda haka 30 daban, 10 daban. Sai Allah ta'ala ce fatamma miqatu rabbih 40 layla. To babu al'adad a cikin alqur'ani babi ne da ya kamata a yi bincike a cikin sa, ya kamata a yi research don akwai abubuwa masu dama na hikima a ciki. Da muka zo tafsirin suratul kahf, an yi muku bayanin abin nan da Allah ta'ala ya maganan walabisu fi kahfihim ko 300 sinina wazdadu tis'a. Sirrin da ke cikin adadi ba ƙaramin sirri ba ne. Saboda haka ya kamata malamai su ci gaba da nazari da bita abubuwan da alqur'ani ya kunsa na asiri. To Allah ta'ala ce walaqad arsalna nuhan, hakika mun aiki annabi Nuh ila qaumi, zuwa ga mutanensa, falabisa fihim alf sana, ya zauna cikin su shekara 1000 illa 50 ama, sai dai shekaru 50. Tambaya: mal farqu bayna as-sanati wal 'am? Alf sanatin illa 50 ama. Wani yana ganin kamar duk ba wata dan me ma kawai tanwi'i ne, an jujjuye magana ne. Ba haka ba ne. Wata kwaramniya ce, wata rigima ce tsakanin malaman lugha. Qur'ani ya warware musu cikin ruwan sanyi. Akwai masu cewa al'am min awwal as-sanati ila akhirih, mana min al-muharram ila dhil hijja, domin as-sanawat ta'ti min ash-shuhur والشهور قمرية لأن الشمس لا يعرف منها إلا الأيام. Da rana ba ka gane wata ya ƙare sai da wata. To kaga shi yasa Allah ta'ala ya ce inna iddatash shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah, sai ce minha arba'atun hurum. Sai suka ce to in ka ɗauka daga Muharram zuwa Zulhijja sana ke, amma am zagayowar watanni 12. Daka idan an haife ka a Ramadan, idan Ramadan ya zagayo ka cika sana amma baka cika am. Kun gane? Da haka hunaka umumun wa khususun bainal ami was sana. Sai Qur'ani ce ba haka ba ne. Kulluha sawa. Falabitha fihim alf sanatin illa 50 aman. Kun ga Ubangiji ya warware ki ba ko bai warware ba? To shi yasa alqur'ani ko a larabci kanzi taska ce babba ta fahimta ilimin larabci. Allah ce fa akhadhahum at-tufan, bayan da wa'adi ya cika, aka shekara 950 ana wa'azi. Annabi Nuhu bai bar kowace hanya da ta rage ba sai da ya ɗauke ta, sai da ya bi ta don ganin sun shirya. Annabi Nuhu ya ce abin nan, rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'ai illa firara wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara thumma inni da'awtuhum jihara thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا. Har zuwa ƙarshen sura wa'azi, iyakar wa'azi annabi Nuhu yayi. Amma daga ƙarshe da abu ya gagara, yayi da safe, yayi da rana, yayi da yamma, yayi asirci, yayi bayyana, yayi da ɗaiɗaiku, ya tara su, ya kwaɗaitar, ya tsoratar, ya faɗa musu Allah, ya lura da su sama da ƙasa, halittun Ubangiji, duk yadda ake yayi. Ƙarshe Allah tabaraka ta'ala ce mishi lan yu'mina min qaumika illa man qad amana. An rufe ƙofa, ba wanda zai ƙara imani. Shekara 1000 ba shekara 50, amma ba a samu mutum 950 sun musulunta. Kai ba a samu mutum 100 sun musulunta. Maganar da Ibn Jarir da Ibn Kasir suka tafi a kanta, duka duka mutum 80 suka musulunta a tsawon shekaru 950. Wannan ya nuna sai an shekara 100 sannan a samu mutum guda. Wata 100 ta zo ta wuce ba a samu kowa ba, sannan a wata 100 a yi sa a samu mutum biyu, a sake 300 ba a samu ko guda.
Sannan ƙarshe Allah ce lan yu'mina laka, lan yu'mina min qaumika illa man qad amana. An rufe ƙofa, ba wanda zai ƙara musulunci. To da jin wannan sai ce to rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyara. Saboda ni innaka in tazarhum yudillu ibadak wala yalidu illa fajiran kafara. Zaka yi ce to Allah tunda haka ne Ubangiji ka halaka mutanen banza a wuta. To a nan ne Allah tabaraka ta'ala ce shi wasna'il fulka bi a'yunina wa wahyina wala tukhatibni fil ladina zalamu innahum mughraqun. Fa idha istawaita anta wa man ma'aka 'ala al-fulk faqul alhamdulillah alladhi najjana min al-qawmi adh-dhalimin. Da haka Allah ta'ala ce fa akhadhahum at-tufan wa hum zalimun. Da wa'adi ya cika, annabi Nuhu ya gama wa'azi, ya kai ga Allah ya isa, to sai Allah ya isar masa, sai ya saukar da ruwan tufan waɗanda Allah ta'ala ya umarci sama ta saukar da nata, ƙasa ta kogo da nata. Aka ɗauki dogon lokaci, sama ta sako, ƙasa ta sako, ba inda za a shiga. Za ka duk gidaje suka roshe, duk wani technology ya lalace, mutane suka hau duwatsu, ruwan suka cin masu a duwatsu. Lam yanju illa ashabus safina. Sai Allah ce fa anjaynahu wa ashabus safina, muka kuɓutar da shi da waɗanda suke tare da shi a jirgin nan na ruwa. Jirgin ruwan nan da yake cikin sa, lokacin da yake yin sa ya sa nan zai faru. Kullama marra alayhi mala'un min qaumi sakhiru minhu wa yasna'u al-fulka wa kullama marra alayhi mala'un min qaumi sakhiru minhu. Allah ya ce masa kai jirgi domin za mu saukar da ruwa, ruwan da za su halaka kowa ba wanda a cikin jirgin. Shi yana jirgin su ne masa izgi. Saboda me? Saboda ba su san jirgin ruwa ba, don babu teku kusa da su, babu gulbi tare da su. Za ka su ga ana har haɗa katako, ana wani abin hawa wanda ba su san kansa ba. Kaga dole abin izgili ne a gurinsu. Qala in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun fa sawfa ta'lamun man ya'tihi 'adhabun yukhzihi wa man huwa kadhib wartaqibu inni ma'akum raqib. Yace kuna izgili ba komai, akwai ranar kindillanci. Kuna mana izgili a yau, gobe mu ne za mu muku izgili. Kuna mana gwalo a yau, gobe mu za mu yi muku gwalo. Shine Allah tabaraka ta'ala ce an jina wa ashabas safina, muka kuɓutar da shi da waɗanda a cikin jirgi su 80 da kuma halittun Allah, kamar yadda ruwayoyi suka zo daga malaman tafsiri cewa kowace halitta sai da ya ɗauki jinsi, doki da godiya, rago da tunkiya, bunsuru da akuya, sa da sanu, ko tsuntsu da tsuntsuwa, komai sai da ya ɗauki namiji da mace zo da su. Ma'anan ne ya nemi ɗansa ya shigo, amma ɗansa baya da. ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. وحال بينهم الموج فكان من المغرقين. وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي وقيل بعدا للقوم الظالمين. ونادى نوح ربه قال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أرحم الراحمين. قال يا نوح وأنت أحكم الحاكمين. قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح فلا تسألني ما ليس لك به علم إني أعظك أن تكون من الجاهلين. قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين. Don haka annabi Nuhu yana kallo da ɗansa da matarsa suka halaka.
Shi sa Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa daraba Allahu mathalan lil ladina kafaru imra'ata nuh wa imra'ata lut kanata tahta 'abdayn min ibadina salihayn fa khanatahuma falam yughni anhuma min Allah shay'a wa qila idkhula an-nar ma'a ad-dakhilin. Allah ya buga misali makafirai cewa dangantaka ba ta amfanin su tunda babu musulunci. Da matar Annabi Nuhu da matar Annabi Lut sun kasance ƙarƙashin bayin Allah salihai ne, mutanen kirki su biyu. Fa khanata ma suka ci amana su. Wace irin ci amana suka yi musu? Suna musulunci su ko suna kafirci, suna kullawa su ko suna warwarewa, suna ɓoyewa su ko suna tona asirinsu. Kaga wannan cin amana ce. Duk malaman tafsiri na duniya sun yi ittifaki cewa a nan khiyanatul din ake nufi, ba khiyanatul ird. Illa in shi'a su kadai suka ce a'a, ai zina suke yi shine khiyana. Don haka dan Annabi Nuhu ma da Allah ya innahu laysa min ahlik innahu amalun ghayru salih, wai dan zina ne. Suka zargi matar Annabi Nuhu da zina, kuma wallahi ba ita suke nufi, kawai suna so ne su zargi matan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam saboda su ne makiyansu. Sai suka ce ai da Allah ya kama matar Annabi Nuhu da matar Annabi Lutu, ara shine yake ma Aisha da Hafsa. Sun lura duk cikin matan duniya ba waɗanda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake so kamar Aisha da Hafsa, sai kuma ubanninsu Abubakar da Umar. Don haka tunda su makiyan Allah da Annabi ne, sai suka yi tsayin su ce Aisha da Hafsa mazinata ne, wal iyazu billah. Kaga kuwa a ce mu matarka barauniya, a ce mu matarka kafira, a ce matarka mai tsafi, a ce matarka yar bori, duk wannan ya fi sauƙi bisa ga a ce ga wani ƙato can tare da matarka. Tsakani da Allah, a ce matarka tana bautan magiro ba zai taɓa mutuncinka ba yadda za a ce matarka tana zina da wani ƙato, saboda wannan ita ce alaƙar da ka auro ta saboda ita. Sauran abubuwa ita ya shafa, in ta yi ƙarya zunubi na akanta, in ta yi shirka ita ce ‘yar wuta, amma in ta ɗauki wannan asirrin naka ta ba wani namiji, to kai ta gama da kai. Wannan ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwana 50 yana cikin damuwa da tashin hankali akan an zargi masoyiyarsa mai ɗakin sana na Aisha. Bai samu natsuwa da kwanciyar hankali ba sai lokacin da Allah tabaraka ta'ala ya saukar da ayoyin suratul Nur ya barrantar da ita. Ina fatan an fahimta. Saboda haka ƴan Shi'a ƙazafi ne suke ma matar Annabi Nuhu da matar Annabi Lut. Duk malaman tafsiri sun ittifaki cewa Allah ba abin da suka faɗa yake nufi ba. Abin da Allah ke nufi sun yaudare su ga addini, wanda kuma kansu ne yake cuta. Amma saboda Allah da sun ɗauki wanda asirin na aure sun kai ma wani, wannan yaudarar ta shafi mutunci suka ba ta shafa ba. A ce wani ƙato na daban ya san sirrin iyalin manzon Allah, a wannan magana ta yi muni. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ma kana lakum an tu'zu rasulullahi wala an tankihu azwajahu min ba'di abadan inna zalikum kana 'inda Allah azim. Bai dace gare ku ba, bai kamata gare ku ku cuta ma manzon Allah, kamar yadda bai kamata ku auri matansa a bayan. Manzo Allah ce inna zalikum kana inda Allah azim. Wannan babban abu ne a gurin Allah. Ka faje ka biya sadaki an daura ma aure, Allah ya ce ya girmama wannan. Kuma manzo Allah ya riga ya tafi bayan mutuwarsa, amma da ransa ƴan Shi'a su ce wai matarsa ta yi, ko kuma bayan cikawarsa wai ta yi karuwanci har ta tara kuɗi, wali ya zubiya. Shi yasa in kana neman wanda bai iya bakinsa ba duniya, ka kai ga ɗan Shi'a ka gama. Law kanu min ad-dawabi lakanu humura. In zaka kwatanta ƴan Shi'a da dabbobi, kawai ka kwatanta su da jaki shi ɗaya daidai da su. In ba ka ba wata dabba da ke da takwalci da dambala irin tasu. Allah ya ce waja'alnaha ayatan lil alamin. Muka sanya wannan jirgin ruwa na Annabi Nuh ya zamo aya ne ga talikai. Shi.
Yasa cikin hikimomin Ubangiji wannan jirgin har yanzu bai bata. An san shi, an san inda yake, an gano shi, an tono shi. To amma babbar ayar da ke cikinsa shine ba wa annabi Nuhu fikira ta yin jirgin ruwa kafin a saukar da ruwan. Shine inda Allah ta'ala ya bashi labari cewa wasna'il fulka bi wahyina bi a'yunina wa wahyina. Ka je ka kera jirgin ruwa. Bashi wannan technology a lokacin da babu shi, shine aya. Kaga shi yasa Allah bai ce ayatin ba, saboda ni yanzu kaga ban ga wannan jirgin ko na gan shi, kai ma baka gan shi, amma dai wasu mu sun ga hoton shi. Yanzu nan muna gama karatu kai googling, zaka ga hoton jirgin, an gano shi. To amma ni da ban gane ba misali, na dai imani Allah ya faɗa, ko ba haka? Wasu ma ko hoton dashi ba su gani ba, tono shi ma daga bisanin nan. To a da da ba tono shi ba fa, kaga sai Allah kira shi aya. Can gaba zaka ji su abu Allah na ce aya saboda yawan su. Amma nan sai Allah ce waja'alna ayatan lil alamin, muka sanya ta aya ga talikai, musulmi da kafirai, kowa na ganin ta. Ibrahim.
وإبراهيم إذ قال لقومه اعبدوا الله واتقوه ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. إنما تعبدون من دون الله أوثانا وتخلقون إفكا. إن الذين تعبدون من دون الله لا يملكون لكم رزقا، لا يملكون لكم رزقا فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له، إليه ترجعون. وإن تكذبوا فقد كذب أمم من قبلكم، وما على الرسول إلا البلاغ المبين.
Wa Ibrahim idh qala liqaumihi ibudu Allah wattaquhu dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Wa Ibrahim, mun san asali kowane suna rufu a gare shi, ko ba haka? To ya aka yi Ibrahim ya zo da nasba a nan? Me yasa aka ce wa Ibrahima ba ce wa Ibrahimu ba? Eh, aka fi akan me? Akan bai magana guda guda, akan me? Akan ambaton annabi Nuh. To me yasa ba za a ce wa Ibrahimu ba? Yawa, wajihi ɗaya ke, amma wancan wajen da ya kawo daidai yake, ina so ya gyara maganar sa. Don Allah ta'ala ya ce walaqad arsalna nuhan wa arsalna Ibrahima. Kun ga Nuh maf'ulun bihi ne, nan ma Ibrahim maf'ulun bihi ne. Amma takdiri na biyu shine wazkur Ibrahima, wazkur Ibrahim, kaga ko yanzu ya zama maf'ulun bihi. Akwai wani takdiri kuma can da Allah ta'ala ce fa anjaynahu wa ashabas safinati wa Ibrahima, duk mun tsiratar da su. Zaka atafi ne akan damir na anjaynahu, hu dinna maf'ulun bihi ne, wa anjaynahu. Shi yasa atafin sa na farko da ya zo sai aka ce wa ashaba as-safinati, sannan sai aka ce wa Ibrahima, yani anjayna Nuhan wa anjayna ashab as-safinati wa anjayna Ibrahima, shi ma mun kuɓutar da shi. Kowanne ya halatta. To amma me yasa aka ce Nuhan ba ce Ibrahiman ba? Ibrahim alami ne, Nuhu ba alami ba ne? Nuhu ma alami ne, na'am. Ibrahim la yansarif, ahsan. Ibrahim suna ne wanda la yansarif. Limadha la yansarif? Lil'alamiyyati wal ujma. Lil'alamiyyati Wal ujma. Alam in ya zan balarabe, yanzu ni sunana yansarif. Innahu kana mansura, innahum lahumul mansurun, li'anni ansarif fa ismi arabi ma annahu alam. Kaga Nuh balarabe ne, balarabe suna ne. Duk sunayen annaba kakakaf sunayen ajamawa ne, sunaye ne ba ajamai in banda guda shida, in banda guda shida: Salih, Nuh, Shu'aib, Muhammad, Lut da Lut da waye na shida? Hud. Hud. Zaka hada suka ce sun shamlahu, sun shamlahu: Sad Salih, Nun Nuh, Shin Shu'aib, Mim Muhammad, Lam Lut, Ha Hud. Wannan annaba guda shida su kadai da sunaye na Larabci. Duk annabin da ya zo cikin Qur'ani ba wannan shida ba, sunan ba ajami ne, don haka la yansarif, baya ɗaukar tanwini, sannan baya ɗaukar kasra. Don haka haza Ibrahimu, ra'aytu Ibrahima wa jalastu inda Ibrahima, baka tammi. Amma in Muhammad ne fa, haza Muhammadun, ra'aytu Muhammadan, marartu bi Muhammadin. Kaga yansarif, ya zai ɗauki dukkan nau'o'i na tasrifi na harshen Larabci. To sai Allah ta'ala ce wa Ibrahim idh qala liqaumihi ibudullaha wattaqu. Ka ambaci Ibrahim lokacin da ya ce mutanensa ku bauta ma Allah, wattaquhu, ku ji tsoron sa. Zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Wannan shine mafi alkhairi gare ku idan kun kasance kuna sani. Wato kiran Annabi Ibrahim ga mutanensa, ibudullaha wattaqu, ku bauta ma Allah, ku ji tsoron sa. Zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Wannan shine mafi alkhairi gare ku idan kun kasance kun sani. Innama ta'buduna min dunillahi awthana, ku fa kawai kuna bautar gumaka ne kuma bayan Allah. Wa takhluquna ifka, kuna halitta kiran ƙarya, kuna mulmula laka ko ku yi labu ko ku kirɓa magarya, ku kera Ubangijinku, ko ku yi na toto, ko ku sassaƙa na icce, ko ku gyara dutse ku fidda mutum mutumi. Wata kenan ɗan adam ma yana halitta, walakinahu yakhluqu ifka. Kun ga Allah mai sarki adalci gare shi, bai ce ba mu halitta ba, yadda muna halitta, amma dai shine ahsanul khaliqin. Kun san bambancin halittar mutum da ta ɗan adam? Shi ɗan adam in ya halitta abu, to wannan abin yana ne yadda yake bai karuwa. Kun taɓa zuwa gidajen masu hali sai ku ga kan kwana an ajiye wata fulawa mai kyau, in ka kalle ta sai kai tsammanin dasa ta an kai ta tsiro ko ta roba ce. In ka shekara 8 kana zuwa gidan, tana nan ba ta karuwa. Amma wanda a filin gida ta Ubangiji ana yi mata ban ruwa kullum sai yi tirimi, saboda me? Saboda ci gaba take, yaɗuwa take, halittar Allah ce. To shi da adam yayi abu yana ne da yanzu yadda aka kera masallacin nan, zai yi gobe mu damu ga ya ƙara faɗi, zai ƙara. Amma kai haka aka halicce ka, kana ɗan jariri cikin ragga, kuma sai gashi kana girma. To duk kamfanin da ya kera abu, yadda ya kera shi haka za ka isko shi. Abu na biyu, zai zama samfuri iri ɗaya. Yanzu wannan waya idan Samsung ce, to irin ta dubu inda kira wannan kamfani ce, wannan model, babu bambanci. Ɗigo in ka gani ga wannan sai ka ga shi ga wancan. Amma Ubangiji halitta safa duk da wannan samfurin na yatsanka, warin bakinka, na ɗaya da ɗaya na idanunka, laulaya na kunninka, takun ƙafarka, warin jikinka, warin bakinka, kowa na shi duniya daban daban. Kowa kaga bambanci halitta Allah. To shi dan adam ya khluq, walakinahu la yakhluqu haqqan, inma yakhluqu ifkan. Ya je ya ɗauko icce ya sassara, ya fidda hannu, ya fidda kafa, ya fidda idanu, ya jingine. In iska ya kada sai abu ya faɗi, sai ya zo maza maza ya tada shi. Kuma ya duka ya ce ina roƙonka. Gaskiya ce ya halitta ko ƙarya? Wa takhluquna ifka.
Innal ladina ta'buduna min dunillah, Allah ce waɗanda kuke bauta ba Allah ba, la yamlikuna lakum rizqa, ba su mallaka muku arziki, saboda ku kuka kera abinku da kanku. Shi yasa Nabi Ibrahim yake ce ata'buduna ma tanhitu, kuna bautar abin da ku kuka sassaka shi, to kuna bauta mun da bai ba ku arziki, in ku ji yunwa bai ba ku abinci. Wannan shine dalilin da yasa Sayyidina Abubakar a rayuwarsa bai taɓa bauta ma gunki ko sau ɗaya, ko sau ɗaya. Saboda yana yaro baban shi ya ɗauko shi ya zo da shi wurin gumaka, ya ce ga iyayen gijinka nan, duk abin da kake bi ka roƙe su. Sai da Abubakar ya zauna can an jima ya jima ya ce ku bani abinci, ya ji shiru. Ku bani abinci, ya ji shiru. Ce to ku bani ruwa, suka iya sai kakin majina ya watsa musu ya tafi shi, ya sake shiga wurin gumaka ba tsohon ki ba su da amfani, wanda bai baka arziki. Sai Allah ce fabtagu inda Allah ya rizqa, ku nemi arziki a wurin Allah ya ku bayan Allah. Saboda me? Saboda arziki nasa ne shi kadai, shine ar-razzaq, mai ba da arziki ga kowa. A cikin teku akwai dabbobin da Allah yana ba su irin arzikin da mu a nan bisa tudu ba mu samu shi. Akwai dabba guda a teku wadda duk abin da 'yan Najeriya ke ci ga watan azumi za ta yi masa loma guda. Halittu Allah ba su karewa. Yanzu kwanan nan ba da dadewa ba wani maciji ya kwana biyu yana wucewa, ba a ga kansa ba a ga bindinsa ba, ƙasar Saudiya. An yi ta yawo da bidiyon. Kwana biyu awa 48 yana wucewa, har motoci ake zuwa ana kallo. Ya rufe titi gaba ɗaya saboda kowa na tsoron taka, don baka san kanka taka maka kanka bala'i. To idan maciji guda yana awa 48 yana wucewa ba kai ƙarshen sa ba, ka san iyaka halittu Ubangiji da akwai, kuma duk shi ke ba su arziki, ba wanda ke rasa arziki. To shi ɗan adam daman da yawaye gari arziki yake ne. Halittu uku ne suke tara arziki, kowa abin da ya ci yanzu yake nema. Tsuntsu abin da ya ci yanzu ya dame shi, doki abin da ya ci yanzu ya dame shi, shirwa abin da ta ci yanzu ya dame shi. Amma kaga ɗan adam, kaga ɓera, kaga tururuwa, wannan tarawa suke. An nuna min lokaci yayi, dole mu dakata kan wannan aya. Bari mu fassara da gaggawa. Abuduhu wa shukuru lahu ilayhi turja'un. Ku bauta ma Allah, ku gode masa, zuwa gare shi kuke komawa. Sauran tafsirin gobe Allah ya muna da rai sai mu dora abin da muka faɗa bisa sawaba. Allah ya ba mu lada, ya ba mu ikon aiki da shi. Dan mai kuskure ko cikin harshe, Allah ya yi mu afuwa da gafara. Suna shelanta ma jama'a cewa daga yau ɗin nan Lahadi 7 ga watan Ramadan mun buɗe ƙofar tara abin nan. Lahadi 7 ga watan Ramadan mun buɗe ƙofar tara abin nan. Lahadi 7 ga watan Ramadan mun buɗe ƙofar tara abin nan. Lahadi 7 ga watan Ramadan mun buɗe.